Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa wani likitan ƙwaƙwalwa a nan Kano ya ce yawan cin abinci da yawan dariya har ma da yawan bacci lokacin sanyi alamu ne na taɓin hankali. Hukumar Karota ta kulle wasu jami'anta a sel bisa karɓar cin hancin ₦6,000. Al'ummar ƙananan hukumomin Bunkure da Garin Malam sun yi kira ga gwamnatin Kano da ta shiga tsakaninsu da ma'aikatar gona kan wani sabon tsari da ta zo musu da shi, wanda suka ce zai iya kawo musu cikas ga al'amuran noman yankunansu. Za ku ji yadda wata kotun majistare a nan Kano ta yanke wani matashi hukuncin zaman gidan gyaran hali sakamakon samunsa da cakawa ƙaninsa wuƙa, kuma mahaifiyarsa ta zo raba su ita ma yi mata rauni. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A duk lokacin da hunturu irin wannan ya zo, masana sun ce ana samun ƙaruwar sarakuna da sanyi yake sake naɗawa, ta yadda za ka iske mutum cikakke amma yana sambatu, wani yana ɗan tsince-tsince, wani kuma yana waswasi, yayin da wani zaka ji yana rera waƙa, kowanne dai da nasa irin salon. Dama an ce wai jununu hununu, wato hauka kala-kala ne. Makasudin yaye labulen shirin da wannan batu shine yadda wani binciken masana ya nuna cewar duk lokacin da sanyi ya zo ana samun ƙaruwar masu taɓin hankali. Mai sauraro, sai ka duba ka ji sashen da ka faɗa. Wani likitan ƙwaƙwalwa a asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa na Ɗorayi, Dr. Waƙas Sabi'u Abubakar, ya bayyana cewar idan ka ga lokacin sanyi ya yi, cin abincinka ya ƙaru, ko kuma ka ga baccinka ya ƙaru, ko kuma dariyarka ta ƙaru, to za ka iya shiga wancan ɓangare. Har ma ya ce wani sinadari ne yake canjawa idan sanyin ya kaɗa sai ya haifar da waccan matsala.
Idan yanayin sanyi ya ɗan kaɗa, sometimes akwai wani sinadari da yake a cikin ƙwaƙwalwa wanda idan wannan yanayi ya zo a sanyi ya kaɗa, aka ɗan samu ƙarancin rana, iska na kaɗawa, to wannan sinadarin yakan yi ƙaranci a cikin kwakwalwar ɗan adam, wanda wannan yakan iya samar masa da canji na wasu abubuwa na behaviors ɗinsu da shauransu. Za ga wasu idan ba su da ba su taɓa samun history na family a matsayin abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ba, ko wata larura da ta shafi irin wannan yanayin, za ga ko da kai normal, za ga ko wani yawan bacci haka, ko kasala, ko kuma cin abinci ya ƙaru haka wani lokacin. Su za ga kowane da irin yanayin yadda abin yake zuwa masa, wanda yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ya samu rauni na zuwan wannan sinadarin. So za ga waɗanda suke da history na matsalan ƙwaƙwalwa a family, ko kuma a sun taɓa samun wani abu da ya ɗan taɓa musu ƙwaƙwalwa, to abin yakan iya tashi har ya kai ga ya iya ba da matsala na faɗa, fusata haka, yawan jin haushi.
Har ila yau likitan ya bayar da wata shawara cewar duk wanda ya ga alama to ya hanzarta ganin likita.
Gaskiya wannan larura da ka sani, abin da ya shafi duk wata matsala ta shafi ƙwaƙwalwa, matsala ce wadda takan iya zama mai kamar misali takura mai ɗaukan dogon zango a jikin ɗan adam kafin a ce an samu warwarewar ta gaba ɗaya. Wasu kuma sukan kasance ma for life suna shan magani a kai da larura suke mutuwa. So kamar yadda ya sani, abin da ya fi kamata shine a ce su makusantansu idan sun san dama can akwai matsala, to kada a yi sake da yawan bibiya zuwa asibiti da masana abin da ya shafi fannin dan a ci gaba da kula da shi, ana ɗora shi akan abin da ya dace.
To wannan kenan. Yanzu kuma shirin zai tafi kai tsaye kan wani koke da al'ummar ƙananan hukumomin Bunkure da Garin Malam suka shigo da shi filin Inda Ranka da tsakar ranar Talatar nan. Al'ummar waɗannan yankuna ƙarƙashin jagorancin limamai huɗu da suka haɗar da Liman Malam Ahmad Makuntiri da Liman Malam Kabiru Salisu Kadawa da Liman Malam Khalid Sa'ad Gafan da kuma Liman Malam Nasiru Haruna Alasan Ɗorawar Sallau. Sun shigo ne bisa rakiyar manoma da kuma wasu daga cikin jagororin waɗannan yankuna kan wata takaddama tsakaninsu da ma'aikatar gona ta jihar Kano, inda suka ce ma'aikatar ta zo musu da wani tsari na biyan harajin kuɗaɗe masu tarin yawa, inda suka saba noman rani, baya ga biyan waɗannan kuɗaɗe, har ma da ƙarin wasu tsare-tsare da al'ummar waɗannan yankuna ke ganin sabon tsarin bai yi musu daɗi ba. Hasali ma ya kawo musu koma baya ga harkar noman yankuna.
tare da jefa su cikin halin ƙaƙanikayi. Ibrahim Adamu Gurjiya shi ne ya wakilci al'ummar ƙananan hukumomin Bunkure da Garin Malam. Ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani tare da kira ga gwamnan Kano da ya shiga tsakaninsu da ma'aikatar kafin harkar noman yankunansu ya durƙushe.
Musamman mutumin da ke noman alkama da tumatiri. Wallahi a ƙaramar hukumar Bunkure an yafa irin tumatiri ya fi na miliyan 30. Daga Garin Malam zuwa Bunkure mun yafa iri ya fi na miliyan 50. Wallahi yau dukka ya lalace. Sakamakon wa abin da kwamishina ya ɗauko na tsarinsa da shi abin da ya ga dama zai wa talakawa da kuma abin da yake. Mun kira, mun kira, mun kira, abin ya ci tura. Rabeno ɗin da isa gonar a yanzu ta ninka akan abin da ake ba, abin da ake ba da ta naira 10,000 yau ya koma da gona naira 60,000. This season abin da ake ba naira 10,000 yau koma da gona naira 60,000. Ka biya kuɗin alkama 30,000, kuɗin shinkafa 30,000. To fa dan al'umma ake, ba kuma wai dan mutane ko dan son zuciyar kanka ba.
Shi ma wani mutum da ya wakilci manoman yankin na Garin Malam da Bunkure mai suna Hassan Yaro, ya ce yanzu haka manoman waɗannan yankuna na cikin halin ni'yasu na rashin sanin makomarsu. A don haka shi ma ya kira ga gwamnati da ta shiga tsakani.
Mafi yawancin yankin nan ba mu da wata sana'a ta fice noma, da shi muka dogara, da Allah muka dogara, noma muka dogara. Amma yau an hana mu yin noman, an hana mu sakat. An ce sai ka zo ministry ka biya allocating, in ka zo din ma sai mai ido da kwalli ne zai za a bai guri. Kai baka da za a baka sai kana da wata hanya. Mun yi, mun yi a taimake mu, shirin abin ya ƙi kaiwa ga inda muke so mu kai. To dan Allah dan annabi muna neman alfarma ga mai girma gwamna da ya taimake mu da idan rahama a ji koken nan nama kamar ɗauki.
Ɗaya daga cikin limaman yankunan, wato Liman Malam Khalid Sa'ad Gafan, ya ce a yanzu yanayin da suka shiga babu mai fitar da su sai Allah sai kuma gwamna Abba Kabir Yusuf. A don haka ne ma ya kira da babbar murya ga gwamnan da ya kawo al'umma da manoman Bunkure da Garin Malam ɗaukin gaggawa.
Ina kokan arziki game da gwamnan jihar Kano. I duba matsalolin da suka shigo cikin al'amuranmu, matsayinmu na talakawansa. Allah ya ɗora masa nauyinmu, saboda haka i duba dan Allah ya taimaka mana. Mun shiga cikin wani yanayi wanda yake na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka muna addu'a da Allahumma ajirni fi musibati wa akhlisni khairan minha ya arhamar rahimin.
To dangane da wannan koke na waɗannan al'umma ne ya sa muka tuntuɓi ma'aikatar gona ta jihar Kano ta bakin daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatar Abba Dalha Soron Ɗinki, wanda ya shaida a filin Inda Ranka cewar harajin da suka ce an sanya bai yi yawa ba, duba da cewa kuɗin da aka sanya wa manoman a baya can ya fi na yanzu. Domin a baya akwai wasu mutane da suka naɗa kansu suke wa al'ummar yankunan Fafa Lolo na karɓe musu 'yan kuɗaɗensu, wanda a dalilin haka ne ma wannan gwamnatin ta fito da wannan tsari, wadda za ta kyautata manoma domin su kuɓuta daga hannun 'yan ganga.
A zahirin gaskiya kuɗin da harajin gona bai yawa ba, saboda tun asali abin da ake karɓa a wajen manoma ya fi ƙarfin wanda aka sa a yanzu. Saboda akwai wasu mutane da suka naɗa kansu cewa su ne wakilan gwamnati wanda suka daɗe suna zaluntar manoma wajen karɓar kuɗaɗensu da damfara game da filayen. Dalilin haka ne gwamnatin jiha ta fito da wannan tsari don tallafa manoma da su kuɓuta daga hannun irin waɗannan 'yan cori waɗanda suka daɗe suna yin irin wannan zalunci, musamman a wuraren da ake noman rani irin su Bunkure da Garin Malam ɗin. Sakamakon haka ne irin waɗannan 'yan cori suke ta kururuwar cewa an sa kuɗin harajin gona ya yi yawa, saboda ƙoƙarin gwamnati na ganin ta tsaftace irin wannan mugun zalunci da aka daɗe ana wa al'umma.
To wannan kenan. Ita kuwa hukumar Karota ta jihar Kano ta kulle wasu jami'anta a sel ɗin hukumar biyo bayan zargin karɓar cin hancin naira 6,000 a hannun wani direban mota ƙirar Homa. Direban mai suna Ɗayyab ya shaidawa Inda Ranka cewar 'yan Karota ne suka kama shi a shataletalen Kabuga a jiya da safe, suka tambaye shi lasisin tuƙi ya basu, sai suka tambaye shi lasisin sanya baƙin gilashin mota tinted ya ce babu. Daga nan ne suka tilasta ya basu 6,000, amma ya basu basu bashi rasid ba. To a yau dai hukumar ta Karota ta karɓo wa wannan mutumin kuɗinsa tare da kulle jami'an nata, sannan kuma MD na Karota ya yi alkawarin ɗaukar mataki ga masu irin wannan hali. Ga ma ƙarin bayani daga bakin mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa.
Na farko za mu karɓi kuɗin da suka karɓa a hannunsa a ba su, na biyu kuma za a mai da su sashin da ake hukunta masu laifuffuka idan an kama domin su ci gaba da gudanar da aikinsu. Yana da kyau mu amfani da wannan dama mu sanar da al'umma cewa jami'in Karota ba shi da hurumi a ko ina ne a kowane lokaci ne ya karɓi kuɗi a hannun direba, kowane irin laifi aka zargi direba ya aikata, domin ina yawan faɗa cewa mu aikin mu zargi ne. Saboda haka al'umma direbobi ku sani, ku gane, ku fahimta cewar aikin mu zargi ne. Ko da ka tabbatar da laifin da kai, to doka bata ba da dama ka bawa jami'in Karota kuɗi a hannunsa ba, domin in ka bawa kuɗi a hannunsa to shi ka bawa, kuma wannan baya ɗaya daga cikin tsarin doka.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Sani Ibrahim, inda kotun ta sanya ranar 20 ga watan 1 na shekara mai zuwa domin ci gaba da shari'ar nan da wasu malaman makarantar Islamiyya ta Imam Malik Sabuwar Gandu suka yi ƙarar wasu mutane bisa zarginsu da siyar da makarantar da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayar a matsayin waƙafi. A zaman kotun na yau, lauyan masu ƙara Barista Usaini Makari ya roƙi kotun ta sanya duk wanda yake cikin shari'ar ya bayyana domin ya zama an yi adalci. Kotun kuma ta amince har ma ta sanya zama na gaba kowa ya bayyana. Dama a zaman baya kotun ta ba da sammaci ga tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana, yau kuma lauyansa ya bayyana a gaban kotun. Ana dai ƙarar Ɗahiru Shekarau da Haruna Mai Unguwa da Shehu Mai Hula da Alhaji Sharubutu da Tahir Yusuf da kuma Salisu Lawal Indabawa bisa zarginsu da siyar da makarantar Imam Malik da ke Sabuwar Gandu bayan da Malam Ibrahim Shekarau ya bayar da ita a matsayin waƙafi. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan masu ƙara Barista Usaini Makari.
Ita wannan ƙara akan abin da ya shafi waƙafi ne da shi tsohon gwamna, tsohon sanata ya yi wannan makaranta ta Imam Malik, akan cewa an waƙafta musu wannan waje don koyar da yara karatun Alkur'ani a waje, wanda daga baya ta da wani tudu ta wani gangare muka ga wasu mutane waɗanda su ma ake ƙararsu a ciki sun zo sun fara ta'ammali da wannan wajen, har ta kai ga hanyar ma sai da wani waje daga ciki aka kuma tarwatsa wannan ɗalibai daga makaranta, aka ruguje wasu gurare daga ciki. Shine dalilin da ya sa muka garzo gaban kotu don neman taimakon kotu da ta dawo makaranta wannan waƙafi da shi mai girma tsohon sanata ya riga ya yi wa al'umma ta unguwar Sabuwar Gandu.
Ita ma babbar kotun jiha ta ci gaba da shari'ar nan da ake yi wadda ake zargin Hafsa Cuci da kashe abokin hulɗarta Nafi'u. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
An sake gabatar da Hafsa Siraj wato Cucu da mijinta Ɗayyabu Abdullahi a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Lawal. Lawal gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Halima Yahuza Ahmad ta sake gabatar da kanta, ta kuma gabatar da waɗanda ake tuhuma. Nan take kuma ta bayyana a kotu cewar tana roƙon kotu ta ba su ranakun da za su gabatar da shaidunsu, kuma kotun ta amince ta kuma sanya ranar 27 da 28 ga watan 1 na shekara ta 2025 don fara sauraron shaidun. Tun da fara dai ana zargin Hafsa da mijinta Ɗayyabu da kashe Nafi Hafizu a cikin gidansu, zargin da suke musantawa. Can kuwa da kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, 'yan sanda ne sa gurfanar da Abubakar Awwal ɗauke da takardar tuhumar cin zarafi da kuma samar da mummunan rauni. Mai gabatar da ƙara Barista Usman Abdullahi ya buƙaci a karanto masa kunshin tuhume-tuhumen, jami'in kotun kuma Awwal Abdullahi ya karanto masa, kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 3 ko tare ₦10,000 a laifin cin zarafi, laifin samar da rauni kuwa aka yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara. Kotu kuma ta hore shi da zama mai kyawawan halaye. Kotu kuma ta ce idan bai gamsu ba zai iya ɗaukar ƙara nan da wata 1. An dai samu Abubakar da cin zarafin ƙaninsa wato Umar tare da sukarsa da wata wuƙa a ji masa raunuka, kuma mahaifiyarsu ta raba su ita ma yanke ta. Lamarin ya faru a unguwa 3.
A gaida Baka Noma. Su kuwa al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila garin Dagora hoɓɓasa suka yi wajen samarwa da al'ummar yankin nasu mafita a ɓangaren more rayuwa da ci gaban yankin. Al'ummar yankin na Dogara sun ce sun fara gudanar da aikin samar da hanya da kansu ne sakamakon barazanar da hanyar take musu, inda a lokuta da dama idan za a kai masu ciki asibiti sai an wahala. Dalilin da yasa suka samar da hanya da kansu, inda daga farko suka gabatar da wannan ƙudiri zuwa ga manyan gari.
Kuma bayan sahale musu ne suka yi haɗin kai tsakanin al'ummar garin na tara taro da sisi har ma da hatsi da sauransu wanda suka fara aikin da shi. Nafi'u Yusuf Muktar shine sakataren ƙungiyar ci gaban al'ummar Dagora, ya bayyana yadda suka fara wannan aiki da kansu, har ma ya kira ga gwamnatin Kano da 'yan majalisun jiha da na tarayya da suke musu wakilci da su taimaka musu su sanya hannu domin ƙarasa aikin da suka ɗauko.
Mun tattara al'ummar gari, mun gaya masu ga ƙudurinmu kuma sun goyi baya. Sannan muka fara aikin a ƙungiyance. Muka fara tattara shinkafa, kwanon barkono, kuɗaɗe, atamfofi, wasu sai da atamfofinsu mata, wasu su sai da ɗan akuya, wasu su sai da agwagwa da kaza. Haka ma kara da taro da sisi da kwabonmu muka fara wannan aiki cikin yardar Ubangiji. A lokacin da za mu tunkari aikin kankace wani abu mun haɗa kuɗin da ya kai aƙalla miliyan 15 nan take kafin ma a fara ga aikin da yi nisa. Muna ci gaba da neman tallafi ga masu taro da sisi da wanda hannunsu ya cuɗi bayansu, sannan kuma muna roƙon gwamnati da ta tallafa, ta dube mu, mu al'umma garin Dagora, ta tallafa mana, ta zo ta ceto al'umma daga halin da ake ciki.
Nafi'u Yusuf Mukutar kenan, sakataren ƙungiyar ci gaban al'ummar Dagora. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, ana sanar da 'yan kasuwa da kwastomomi da ke hulɗar kasuwanci da kantin Kwari, Fage, Beirut Road, Ibrahim Taiwo Road da Ƙofar Wambai cewa kamfanin Chapchap Trading Company ya buɗe gurin cajin babura masu caji a kan titin kantin Kwari ƙarƙashin gada, layin 'yan leda jikin Stanbic IBTC Bank. Akwai wadataccen wajen ajiyar baburan ku cikin aminci da kuma tsaro. Ana buɗewa ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Alhaji Musa Chapchap a kan lambar waya 07039035197, wato 07039035197. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah mai suna Ɗahiru Musa, wanda asibitin ido na Makka suka buƙaci naira 171,000 domin a yi masa aikin ido. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Nura Abdullahi da asibitin Murtala suka rubuto naira 370,000 domin a kula da lafiyarsa sakamakon wata larura da take damunsa. Shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah da asibitin mafitsara na Abubakar Imamu Urology ya rubuto naira 189,000, shi ma da zimmar a yi masa aiki. Kuma dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasir Salisu Zango sai abokanan aiki Amina Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi har ma da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.